رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 27 ga watan Jumadal Akhir, shekara ta 1443 bayan hijira Annabi alaihi salatu wasalam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 30 ga watan 1, shekara ta 2022 miladiya. Idan ba manta ba, mun tsaya darasi na uku a wannan sura mai albarka, Suratul Safati, sura ta 37 in ka faro kirge daga sama. Za mu tashi darasi na huɗu daidai kan wato kisar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, inda muka tsaya aya ta 98. Za mu tashi aya ta 99 daidai. Muna roƙo Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon karantawa daidai da fassarawa daidai, ya ba mu ikon aiki da abin da za mu yi. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين. رب هب لي من الصالحين. فبشرناه بغلام حليم.
Bayan Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya sha gwagwarmaya da mutanensa, da ƙarshe suka yanke hukuncin cewa bari kawai su halaka shi, kowa ya huta. Suka sa aka haƙa rami, aka zuba kirare ko itace manya-manya, aka kunna wuta, sannan aka wurga shi. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya umarci wannan wutar da ta kasance sanyi da kuma jin kai ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, kamar yadda ya faɗa a Suratul Anbiya. Amma a nan da muka zo cewa ya kawai ubnu lahu bunyana, ku yi masa wani wato wani ƙaton rami ku gina. Amma a can Suratul Anbiya Allah cewa ya harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin, cewa ku ƙona shi, ku taimaka wa allolinku idan da gaske kuke. Sai Allah ya ce kulna ya naru, sai muka ce ya ke wuta, kuni bardan, ki zama sanyi. Malaman tafsiri suka ce ba da Allah madaukakin sarki ya ƙara gaba ba, to da Annabi Ibrahim ya shiga cikin wannan wutar, sanyin sai ya kashe shi, saboda sanyi kawai aka ce ta zama. Sai Allah ya ce wa salaman, ba mai cutarwa ba. Sai ya ce ala Ibrahim, ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. To shi yasa lokacin da ya shiga cikin wannan wutar ya zanto babu wata damuwa da ya samu, babu wani abu da ya taba shi na wannan wutar. To shine Allah madaukakin sarki yake gaya mana bayan wannan gwagwarmayar da suka yi, to sai ya ce inni zahibun ila rabbi. Wasu malamai sun ce kafin ya wato a jefa shi cikin wutan ne sai ya halarto a cikin zuciyarsa yana cewa to tunda kona na za su yi, inni zahibun ila rabbi sayahdin, wato zan koma zuwa ga Ubangiji na sayahdin, tunda sun ƙi yadda da da'awar da na zo da ita. Ya tabbatar da cewa aka jefa shi wannan wutar shikenan rayuwarsa ta ƙare. To shine yake zahibun ila rabbi sayahdin, zan tafi zuwa ga Ubangiji na dan ya shiryar da ni. Wasu malamai suka ce a'a, bayan Allah ya kuɓutar da shi daga cikin wutar, to sai kuma ya umarce shi da ya hijira. To lokacin da aka ce hijiran nan ne, nan da ya faɗa wannan kalmar. Qala wa qala, sai ya ce inni zahibun ila rabbi, zan tafi zuwa ga Ubangiji na sayahdin, da sannan zai shiryar da ni. Shine malai ya ce yaqulu ta'ala mukhbiran an khalilihi Ibrahim alaihi salam. Allah madaukakin sarki yana ba da labarin badadin san. Aka ce badadi shine abokinka wanda bai da kishiya, aboki a abokanka wanda bai da kishiya, domin za ga wani sa'in kana da abokai da yawa, wani ka gaya mar kaza, wani ma kuma ka gaya mar, amma akwai wanda idan kai sirri da shi ba wanda yake ji, shine badadi, wanda malaman sirri har yanzu suna amfani da kalma abokin da ba wani kamarsa shine badadi. To shine Allah madaukakin sarki ya ce sai ya hadi, da sannu zai shirye da ni, annahu ba'da ma nasarahu Allahu ala qaumihi wa Isa min imani. Kaji bayan Allah madaukakin sarki ya taimake shi, shi kuma Annabi Ibrahim din ya yanke ƙauna daga imanin wayannan mutanen nasa, ba'da ma shahadu min al-ayati al-azima, duk Irin ayoyin da ya nuna musu manya ba su yadda da su ba. To shine aka ce hajara min bayni azhurihim, sai hijira a tsakankaninsu. Za mu ji bambancin hijira Annabi Ibrahim da ta Annabi Yunus da za mu biya nan gaba. Shi ta Annabi Ibrahim akan umarni zai yi hijira, amma Annabi Yunus shi sa ba a zarge shi ba. Amma Annabi Yunus za mu ji nan gaba da ya yi hijira sai Allah ya zarge shi. Domin shi Annabi Ibrahim duk wahalar da ya riƙa sha cikin mutanen bai tashi cewa zai bar gari ba har sai da Allah ya ce ya yi hijira. Kaga asali an haife shi ne a Iraki, ƙasar Babila. Da Allah ya umarce shi ya hijira sai ya tafi Kan'an. Lokacin da ya tashi ya tafi Kan'an sai ya haɗa da matarsa Saratu da ɗan baffansa da ake kira Lut, Annabi Lut alaihi salam. Domin Annabi Lut ɗan baffan Annabi Ibrahim ne. Saboda haka suka tafi. Daga nan zama ya ƙi yiwuwa, shi ma suka ƙi karɓar musulunci ‘yan wato Kan'ana. Bayan ya koma Kan'ana, daga nan sai koma Babulus. Nan ma dai abu ya ƙi yiwuwa, to sai kudanci ya Misra. Daga nan da aka yi wata yunwa wata wato ta mamaye ƙasar Misra, to daga nan kuma sai ya matsa gaba ya tafi Filistin, shine ya koma Baitul Maqdis. Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. To wannan magana da yake, wannan hijira ake magana akai cewa sai ya hadi. Duk wannan hijirar da ya ɗaya bayan ɗaya Allah ne ya umarci shi cewa ya yi hijira. To shine inni zahibun ila rabbi sayahdi, zan tafi zuwa ga Ubangiji na dan ya shiryar da ni. Rabbi habli min as-salihin, sai ya ce ya Ubangiji ka bani. Kaga Annabi Ibrahim ya shekara 86 ba ɗa, bai taɓa haihuwa ba. Saboda haka sai ya ce ya Ubangiji ka bani ɗa amma na gari, ba ɗan Allah ba ni ba, kamar yadda wasu suke faɗa. Sannan wato kalmar da ya faɗa habli mina salihin, ka gane a cikin bayin Allah bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a waɗanda Allah ya halitta ba wanda Allah yake so irin Annabi Ibrahim. In ka ɗauke Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba wanda Allah ya fi ƙauna sama da shi, domin shine Abul anbiya. Kaga ana kiran Annabi Adam al-Adamul awwal, sannan ake kiran Annabi Nuhu Adamu Thani, shi kuma Annabi Ibrahim Abul anbiya ake ce masa. Domin kaga Annabi Nuhu ai mun ji yafi da Ham duk tsatsansa suka fito gaba ɗaya al'umma ta nan suke, shi sa ake cewa Adam na biyu. To saboda haka Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya kai wannan matakin, ya yanke ƙauna da wayancan, ya kuma bai da mataimaka, sai roki Allah, ya Ubangiji ka bani zuriya amma ta gari. Kullum ka riƙa roƙo Allah Maɗaukakin sarki ya baka ƴaƴa na ƙwarai waɗanda za su ji kanka. To shine habli min salihin. Sai Allah ya ce abashsharnahu bi gulami, sai muka ma albishir da wani ɗa halim, wanda yake mai haƙurin gaske, mai jimiri. A nan a ƙarƙashin albishir ɗin nan za ku ga albishir ne guda nawa? Guda uku. Fa basharnahu, sai muka yi mar albishir bi gulami. A ƙarƙashin gulam ɗin Allah ya ba albishir ɗin cewa zai haihu. Kaga albishir na farko kenan. Haka ne? Yau wannan so ku gane yadda tadabburin ayar yake. A ƙarƙashin gulam amma albishir ɗin cewa zai haihu yanzu shekara 86. Sannan kuma abu na biyu, a ƙarƙashin gulam ɗin sai aka gaya wa ɗan da zai haifa ma namiji ne. Shi ne albishir na biyu. Halimun kuma sai aka gaya ma cewa sai ma ya girma. Domin halim mai hankali ake nufi, mai haƙuri kuma mai hankali. To kaga albishir uku ne ƙarƙashin wannan. Shine malamai suka ce to waye wannan ɗan? Akan ƙarƙashin cewa waye ɗan shi ma malamai sun ƙaru juna ilimi. Kaga Yahuda da suka zo suka ce Annabi Ishaq, domin shine kakansu, sai suka ce shine wannan gulamun halim ɗin da Allah ya faɗa. Su kuma Laraba suka ce sam Annabi Ismail shine. Saboda haka shi ma kuma kaga Laraba Annabi Ismail shine kakansu. To saboda haka wanne ba wanne ne ba. A ɓangaren abin da ya shafi cewa Annabi Ishaq ne, akwai hatta a cikin sahabbai wanda suke da wannan ra'ayi cewa Annabi Ishaq ne. Kaga Sayyidina Ali yana da wannan ra'ayi cewa Annabi Ishaq ne. Haka a cikin sahabban har yau Abdullahi dan Mas'ud shi ma ra'ayinsa kenan. Amma Abdullahi dan Abbas turjumanil Qur'an da Abdullahi bin Umar suka ce sam ba shi ba ne. Domin za mu zo nan gaba mu ji inda za a yi albishir din Annabi Wato Ishaq, domin Annabi Ismail ya girma Annabi Ishaq da wajen shekara 13. Kaga sai bayan Annabi Ismail alaihi salatu wasalam ya haifi Annabi Ibrahim, ya haifi Annabi Ismail da shekara 13, dan sai da ya shekara 90 da wani ɗari da wani abu, sannan kuma ya haifi Annabi Ishaq alaihi salatu wasalam. Saboda haka kaga ba shi ba ne. Sannan kuma hatta a cikin Attaura ai cewa suka yi Allah ya a littafin Yahudawa ya umarci Annabi Ibrahim da ya yanka babban ɗansa. Waye babba? To kaga magana cewa Annabi Ishaq ne, wannan magana ba ta da ƙarfi. Amma suna kafa hujja da wata aya, falamma atazalahum wa ma ya'buduna min dunillahi, sai Allah ya ce ne wa habna lahu Ishaq. To wannan gurin ba wai gurin kafa hujja ne, sai muka bashi Ishaq. To saboda haka wannan duk kamar yadda Shankiki ya faɗa a cikin Adwaul Bayan, ya ce zancen da ya fi inganci ya fi ƙwari shine cewa Annabi Isma'il alaihi salatu wassalam ne. Domin Annabi Isma'il za mu ji wata gaba nan gaba, shine Allah ya riƙa danganta shi da haƙuri, shi ya riƙa dangantawa da haƙuri, kuma ayoyi da yawa sun zo suna danganta shi da wannan, wanda za mu ji ta nan gaba. Saboda haka gulamun halim huwa Isma'il alaihi salam, shine Annabi Isma'il alaihi salatu wassalam. Fa innahu awwal walad basharin bushira bihi Ibrahim, shine farkon dan da aka wa Annabi Ibrahim albashir da shi. Sannan wa huwa akbaru min Ishaq bi ittifaqil muslimin wa ahlul kitab. Gaba ɗaya musulmi da Yahuda suna haɗa kan cewa shine dan Annabi Isma'il Ibrahim na fari. Bal fi nafsi kitabi, ma da ya ce bari wannan magana a cikin nasin littafin su ba annabi Isma'il wulida wali Ibrahim. Saboda haka Annabi Isma'il aka Annabi Ibrahim ya fara haifa, ya haife shi ne yana da shekara 86. Sannan kuma ya haifi Annabi Ishaq, shi kuma yana shekara abuwan 99. Shekara 6 shine tsakanin bambancin shekarunsu. To sai ya ce daga nan kuma Allah madaukakin sarki ya umarci Annabi Ibrahim da ya yanka ɗansa wahidu guda ɗaya tilo. Wa fi nuskati bakrihi, a wata nuskar cewa aka yi bakrihi, ɗansa na fari. Saboda haka kaga wannan shi yake nuna ba Annabi Ishaq ba ne, Annabi Ibrahim ɗan Isma'il alaihi salatu wassalam. Saboda haka duk wannan sabanin an kaure shi ta hanyar hujjoji masu ƙarfi. Faqad dhahaba jama'atun min ahli ilmi ila anna dhabiha huwa Ishaq. Ma abota ilimi sun tafi akan cewa wanda aka ce a yanka ɗin nan, wasu daga ciki sun ce Ishaq ne. Wa haka zalika an da'ibatun min salaf, kuma wasu daga cikin magabata suna da wannan ra'ayin wanda mun ce amma ba shi da ƙarfi. Dalilansu shine Allah ya ce wa basharnahu bi Ishaqa nabiyyan min as-salihin, wa basharnaha bi Ishaqa wa min wara'i Ishaqa Yaqub. Duk wannan dalilansu. Amma kamar yadda muka faɗa, dalili mai ƙarfi shine Annabi Isma'il alayhi salatu wassalam. Sai Allah ya ce
فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر، ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
Allah madaukakin sarki ya ce falamma balaga ma'ahu sa'ya, yayin da wannan ɗan da Allah madaukakin sarki ya bashi, yayin da ya kai lokacin da za a amfane shi. Domin a sa'ayu yana nufin wato aiki, lokacin da zai iya aiki a cikin gida. Domin kaga ai shi yaro idan ka haife shi marhala huɗu yake hawa irin ta dabbobi. Farko yaro yana ƙarami zai fara rayuwa irin ta buri, ƙiriniya ke ne, tema ƙiriniya a gida. Idan da yan plasma ka sabon aure ne sai kuma da ita sama, domin duk su ta haɗa guri gaba ɗaya, yaro ko yarinya. Idan da show glass ko sai an tunkuɗe shi ba kai wasa ba. Saboda haka abubuwan da za a ke ajiyewa ya ado, in yaro fara motsi to duk sai an kwashe su, ko dai garin karambani ya fasa ko yawa kansa lahani ba. To shine suke cewa rayuwa ta farko kenan da yaro yake. Rayuwa ta biyu shine sai yaro ya fara rayuwa irin ta bera. Rayuwar bera me zai yi kenan? A ba ɗauke ɗauke ba, dama so nake ku faɗi wannan ba ita ba.
Ba ɗauke ɗauke, ta'adi. Ta'adi zai fara ya haɗa ɓera yanzu tsiyarsa. Idan ɓera ya tashi yanzu za ka ga ko ba zai ci abu ba sai zagalgala shi ya bar shi ya faffasa shi. Ba sata ce ta farko ba, ta'adi. Saboda haka zai shiga rayuwar ɓera. Sannan da ya gama wannan marhala sai ya tafi stage na uku, sai ya rayuwa irin ta jaki. Shi kuma me kuka gano a nan? Eh, ƙwaƙwalwa. Ga aiki ga ƙwaƙwalwa. Balaga ma'ahu sa'aya. Jaki kawai faɗa mar aiki saboda duka, amma jaki yana intelligent, jaki ne. Ina gaya ba. Saboda idan yanzu ka je guri mai nisa da jaki ka sake shi zai dawo. To ka ku ai ba da kiki ba ne, ba da kiki ba ne sam. To yaro a wannan marhalar shine ake tarairayarsa in baka samu makaranta mai kyau ba. An fahimta da kyau ko? Baka dora shi akan aikace aikacen gida ba in mace ce. A wannan marhalar ta adolescence shine za ga sai ta tashi ta share gida duka, tana waƙarta, tana wasanni, ta share gida, ta yi mopping, sai ta yi mopping sau 5. Jaki marhala kenan a wannan lokacin. To sai ka yi amfani da ita don kar ta yi amfani da ita a wani ɗabi'a ta daban, ko yaro ko yarinya. A marhala ta huɗu shine kuma sai yaro ɗauki rayuwa irin ta kare. Shi kuma me? Sam yawo yawo shine ai shine za ga muna da wata ɗabi'a a islamiyya yanzu. Idan muna taron makara, in kika zama perpetual late comer ko ka zama, sai mu ce a kira mahaifin. Hikima shine watakila tun 3:30 aka ce ya fito, amma sai ya biya can gidan kawai ko abokai. To shine amfanin haɗa hannu da ƙarfe tsakanin masu karantarwa da iyaye, domin a nan za ku gane yaushe yake fitowa. Wata ba ta da damar ta yawo a gidansu, amma za ta tafi makaranta za ta yi, sai ta biya wa ƙawaye, ta yadda ta zo a makara ku zane ta, amma dai ta je. To shine a wannan marhala. Ko kuma ta fito in ma an samu sakaci mai yawa ta ɓangaren karantarwar ko gidan, sai ta tafiya ta yawo a zuwan ta je makaranta kuma bata je, ta gwammace gobe in ta zo ku yi mata hukunci, ta tafi wannan yawo. To wayannan marahil din su ake kallo. Malamai suka ce duk lokacin da wato kake da ɗa sai ka riƙa bibiya, kuma kar ka yadda marhalar farko ta shiga ta biyu. In ya sake ya tafi da wannan duk hudun in ya girma, to shi ne za ga ko ya girma yana nan da rayuwa irin ta wayannan dabbobi. A ba kwa mamaki yanzu ka ga mutum a babban mutum a tsakiyar titi ya ajiye mota ya cire riga za a yi faɗa da shi. Duk wayannan rayuwar dabbobin bai rabu da su ba. Ko ba kwa gani? Ga fitsari a kan hanya. Kare yanzu duk barakallahu fi malaka, duk inda ya ga guri zai yi fitsari. Rayuwar kare ce wallahi. Duk inda ya ga guri ba ruwansa. Yanzu mota za ka ajiye a gaban ka makaran zai zo sai ya daga kafa sai ka kore shi. Kaga wannan duk irin wannan rayuwar ce. To saboda haka lokacin da Annabi Ismail alaihi salatu wassalam ya tasa sanda za a amfane shi, wata fa'ida kuma a nan ne za ka gane marhala da kimar iyayen da suka baka ɗaya, domin ta kai matakin da za su amfane ta su ma kuma suka baka. Wayannan abubuwan ya kamata ka riƙa tunani a kansu cewa ba yanzu wannan ba fasanta ne ba mai ba, a yanzu ne duk wahalar da muka yi mata za mu amfana, sannan muka ɗauka muka baka. Dan wani baya ganin wannan zai ce wai su ya taimaka, kai aka taimakawa, bari in gaya ba. Saboda haka Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam yana da ɗansa da Allah ya jarrabe shi bai taɓa haihuwa ba sai da ya kai wannan matakin. Shekara 86 ya samu ɗan, bayan ya girma ya kai 90 da wani abu kuma, sannan bayan ya riga ya tasa kuma Allah maɗaukakin ya kai a sa'i lokacin da zai fara aiki. Inna sa'yakum la shatta wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min, shine as-sa'i. To saboda haka yayin da ya kai gabar da zai iya aiki, shine malai ya ce kabira wata ra'ra'a, ya girma ya tasa. To sai ya ce wasara ya zahabu ma abihi wa yamshi ma'ahu, ya fara bin mahaifinsa duk inda za ya zai iya tura shi wakilci. Wa qad kana Ibrahim alayhi salam yadhhabu fi kulli waqtin yatafaqqadu waladahu wa ummu waladihi bi biladi Faran. Annabi Ibrahim ya kasance yana zuwa ko da yaushe, wato ya je riƙa yana bibiyar ɗansa Da mahaifiyar ɗansa a garin da ake kira Faran don ya duba al'amarinsu. Mali ya ce wa qad zakara annahu kana yarkabu ala al-buraq sari'an ila huna. Buraqa yake hawa a wannan lokacin dan yayi saurin zuwa, kamar da Abdullahi da Abbas yake faɗa, da shi da Mujahid da Ikrima da wasu. To shine falamma balaga ma'ahu sa'a, yayin da ya tasa ya kai ƙarfi sanda za a amfane shi, qala ya bunayya, daga 13 zuwa sama, sai ya ce ya kai ɗana. Ka duba kalmar ya kai ɗana, akwai tausayawa a ciki, domin za ka auna ka ga wani yana da yaya bai taɓa kiran ɗansa ya ɗan ɗana, gani yake wani ba ko hamma zai a gaban yara sai tare ta zai wai kasa raina shi hamma ba, wai baya hamma shi a gaban 'ya'yansa sam dan kasa raina shi. To ka kalli annabawa, abin da ya faɗa yake ne yake cewa ya ɗan ɗana, akwai tausayawa a kalmar. To sai ya ce ni inni ara fil manami, na gani a bacci, anni azbahuka, ina yanka ka. Qala a fanzur ma za ta, sai ya ce duba ka ga me kai da ra'ayinka, me kake gani? Yace wa ɗan. Kaga dai Annabi Ibrahim annabin Allah ne, amma yanzu ya je wa ɗan saboda jarabawa yanzu za a musu dusu biyu, wanda ya yi shekaru ya daɗe bai da ɗa. Ka duba baka ga iyayen mu suka manyanta ma, saboda yadda suke son yaya, wani sai an kawo ma jikoki gidansa dan ya riƙa ganin motsin su kawai. Eh, in aka zo za a ɗauke su a nan sai a ɓata ba, sai ku ɓata. To saboda haka sai gaya wa ɗan cewa fanzur ma za ta, duba ka ba ka ga me wato me ya kamata a yi. Wa inna ma a'lamu ibnahu a'lama ibnahu bidhalika liyakuna ahwana alayhi. Wai ya sanar da ɗansa haka ne don ya sauƙaƙa ma, kamar yadda za ka yanka dabba ne. Kaga Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ka kyautata abun yankan, ka hutar da abun yankan. To saboda haka wannan mutum ne fa za a yanka, ya kamata wato ka kwantar masa da hankali kuma abin da ka fi so. To sai yake cewa ga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya nuna masa a mafarki. Kaga idan wani ne to sai ya samu tawili yayi, amma sai ya ce kala, sai ya ce ya abati al ma tu'mar, ya abba na. Kaga akwai girmamawa, shi ya ce ya ɗana, shi kuma ya ce abba. Yana nuna cewa kowa yana ba kowa haƙƙinsa. Mahaifin yana ba ɗansa haƙƙinsa, ɗan ma yana ba mahaifin haƙƙinsa. Ya kai abba na, if'al, ka aiwatar da ma tu'mar. Ka duba kalmar, abin da aka umarce ka ba ma tara ba. Shine malamai suke cewa yaya aka yi idan umarni ne Allah madaukakin sarki yayi wa Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, me yasa sai ya nemi shawara ɗansa alhali umarni ne? Wasu malamai suka ce ba wajen ba zai bi umarnin ba ne, a'a, da yadda Allah ya gwada shi, shi ma so yake gwada ɗan. Jarabawa Allah yake masa yanzu ko domin ai kamar yadda Ibn al-Qayyim yake faɗa ne, Allah madaukakin sarki duk bayin Allah waɗanda Allah ya turo a wanka sai musu jarabawa, ba wanda ya ci 100% sai Annabi Ibrahim. Wa Ibrahim alladhi waffa, haka Allah ya ce Annabi Ibrahim ya ci jarabawa sa 100%. Wane mutum? Sai ya ce wa idh tala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Ya cika tsab duk abin da Allah ya jarraba Annabi Ibrahim da shi, sai da ya cika shi. Mai Adabu da Mufara sai da ya kawo a wani hadisi, sai da ya kawo jarrabawa 10 ɗaya bayan ɗaya, duk Annabi Ibrahim kowace da aka yi mar ya ci. To yasa ya ce wa Ibrahim alladhi waffa, Allah da kansa ya yi mai wannan yabon. To aka ce dan a gwada ɗan ne, kaga idan wani ne a 'ya'yan shi kansa bayan jarumtan mahaifin wanda baka da wani ɗa sai shi, a ce ka yanka shi kuma ka yadda za ka yanka. Idan da wani ne a irin yaranmu ne yanzu zai ce abba mafarki ne ba, ko ba haka ba ne? Sai ce mafarki ne, ka jira Allah ya ba wahayi. Ai kaga akwai mafarki, akwai adgasu ahlam, akwai tarkacen mafarki ko da sai ya ba da hujja da wannan, amma bai faɗa ba sam, sai ya ɗauke kalmar magani cewa domin ya san mafarkin annabawa gaskiya ne, sai ya ce abin da aka umarce ka da shi kawai ka yi ya abba, if al ma Umar, ka yi duk abin da Allah ya umarce ka da shi.
Sai ya ce satajiduni insha Allah min as-sabirin, da sannu zaka same ni da yarda Allah cikin masu haƙuri. Kaga a nan shi ma wata kalma da zaka kalla, insha Allah wace litahqiq aw lita'liq? Litahqiq, domin akwai insha Allah ta tabbas, akwai wanda zai ce ba insha Allah za a yi, shi kai shi ma ya san ƙarya yake. Ko insha Allah za a yi a famfan fura an yi ko an yi ba yi ba. Saboda haka kaga litahqiq ce, wato wannan ba litahqiq ba ce, lita'liq ce. Mun sha Allah nawa aka gaya mana a baya, yan siyasan nan duk nawa muka je ba su yi ko ɗaya ba. Kaga wannan ba. Amma Ibnu Taymiyya lokacin da Tata suka zo suka sa mutane a gaba, suka riƙa kashe duk guraren musulunci sai da suka rusa shi, sai ya zo ya ba da fatawa ga shugabannin gari, ya ce ya halatta a yaƙe su, saboda mutanen duk wanda ya je ka je ka duba a YouTube ka ga Tata, ka ga mugun yaƙi malam na zubar da jini. A rana ɗaya za a ce ba mutum dubu kaza a kashe, a bai da kwata ta zama rariyar jini kawai. Aka riƙe wa musulmi, aka riƙa bi ta kan. Sai Ibnu Taymiyya ya ba da fatawa cewa ya kamata a tashi a ɗaukan sa, bai kamata musulmi su zauna a yi ta zama sai an ƙarar da su ba, guraren musulunci da tarihi duk an gama da su. Sai malamai suka same shi suke cewa da shi, shi wannan ba a kashe shi. An gane ko? Saboda haka malamai suke cewa da shi, yanzu ka ba da wannan fatawar kana kallon halin da ake ciki. Sai yake cewa alhali ka san me muke ciki, mutanen nan suna da ƙarfi. Sai ya ce za mu gama da su insha Allah ta'liqan la tahqiqan, wato kamar da yarda Allah, ina mai tabbatar muku da yarda Allah za mu gama da su. To shine wannan insha Allah da ya faɗa, yana mai ji a ransa cewa yana kyautata wa Allah da to kuma haka aka da suka miƙe sai Allah ya dora su a kansu. Shine ta haƙiƙan din la ta'liqan, mutum ya faɗe ta. To wannan irin ta ce irin wanda ya kwaikwaya ta annabawa da ya ce insha Allah yana nufin tabbas insha Allah da sannu za ka same ni minas sabiri na cikin masu haƙuri. Kalmar minas sabiri na ta ƙara tabbatar ma da cewa da wa ake, da Annabi Isma'il, domin za mu ji nan gaba an kirawo shi da mai haƙuri. To sai Allah maɗaukakin sarki ya ce
فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إن هذا لهو البلاء المبين.
Allah maɗaukakin sarki ya ce falamma aslama, yayin da Annabi Ibrahim da Annabi Ismail alaihi salatu wassalam ko alaihi salatu wassalam suka miƙa wuya. Akwai ƙira'a ga Ibn Mas'ud da yake cewa falamma sallama, yayin da suka miƙa wuya duk su biyu, shine aslama, duk suka miƙa wuya. Wa tallahu lil jabin, sai ya kwantar da shi akan wato akan goshinsa, wai dan kar su haɗa ido ya ji tausayinsa, inda umarnin Allah ne. Akan kaga in za a yanka mutum ai akan ƙeya ake kwantar da shi, to shi akan goshi ya kwantar da shi, shine lijabi. Ai kaga Allah ce mana yi dama wa fil kitabi Isma'il innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Sadiqal wa'di mai gaskata alƙawari ne, kuma manzo ne annabi. To shine a nan yake cewa falamma aslama, yayin da suka miƙa wuya, ai istaslama wa qada, suka sallama suka miƙa wuya. Ibrahim imtathala amrallah wa Isma'il wato da'atallahi wa abihi. Annabi Ibrahim ya bi umarnin Allah, Annabi Isma'il kuma ya bi umarnin Allah da na mahaifinsa. Dan kirki ne, baya saba wa mahaifi, kamar yadda Mujahid da Ikrima da Imam Suddi suka faɗa. Wa tallahu lil jabin ay sara'ahu ala wajhihi liyatba'ahu min qafahu, ya kwantar da shi akan fuskarsa dan ya yanka shi ta baya. Wala yushahidu wajahu inda dhabihi, dan kasa haɗa ido tausayi ya kama shi wajen yanka shi. Liyakuna ahwana alayhi, wannan zai sa ya tausaya ba. Kamar yadda Ibn Abbas, Mujahid, Sa'id ibn Jubair da Imam Dhahhak duk suka faɗi wannan. To shine wa tallahu lil jabin, sai kwantar da shi Akan wato aljabin, akan goshinsa. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi da Abbas yana cewa lamma amara Ibrahim bil manasik arada lahu shaytan inda mas'a fasabaqahu Ibrahim. Da Allah ya umarci Annabi Ibrahim da ya yanka ɗansa, sai shaytan ya zo ma. Yana zuwa sai ya samu wasu wasu cewa wannan abun ba mafarki kai, bai kamata ka zartar da ka ɗan nan shi ka fi so. Sai Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam sai kawai ya bar gurin da yake. Summa zahaba bihi Jibril ila jamratil Aqaba. Yanzu ku ji tarihin jifa Aqaba ta ɗaya da ta biyu da ta uku. Wannan guraren duk gurin da ake zuwa a wannan jifar, gurin da shi ɗan ya zo yana sa Annabi Ibrahim wasu wasi ne. To sai yake cewa fa arada lahu shaytan, da ya koma Aqaba sai kuma bujiro mar faramahu bi saɓi hasayatin hatta dhahaba, sai ya ɗau kafan kwani guda bakwai ya jefe shi, sai ya gudu shi shaytan din. Summa arada lahu inda al-jamratil wusta, sai kuma biyo shi jamra ta biyu ta tsakiya, faramahu bi saɓi hasayat, ya kuma ɗiban tsakuwa bakwai ya jefa ma. Sai ya ce wa samma tallahu lil jabin. To daga nan ne sai Annabi Ibrahim ya ajiye ɗansa Isma'ilu akan wato goshinsa. Wa ala Isma'ilu qamisun abyad, ya ce a lokacin Annabi Isma'il yana sanye da farar riga. Fa qala lahu ya abati, sai dan ya ce ya abba na, innahu laysa li thawbun takfununi fihi ghayruhu, ai ba da tufafin da zaka yi mun likafani da shi in ka gama, wannan rigar ta jikina ita kadai ce don farar riga ce. Faqla'u hatta takfununi fihi, ya ce ka fara yayya ga rigar yadda na mutu zaka yi, in na gama sai kai mun likafani. Wane mutum? Saboda haka da ya kwantar da shi yayi wannan faludiya man khalfahu, sai ya ji an makira ta baya, ta bayan sai ya ji an kwalla makira. Sai Allah ya ce wa nadainahu an ya Ibrahim, sai muka kira shi muka ce ya kai Ibrahim, qad saddaqta ru'ya, wannan mafarkin da kai ka gaskata shi. To shine ma da yake cewa fanta mata Ibrahim fa idza bi kabshin abyadun aqranun a'yun, yana juyawa Annabi Ibrahim sai ga an zo da wani katon rago. Malamai aka ce daga gidan aljanna aka ɗauko shi, katon rago fari kan mai kawo manya da kuma manyan idanu. Shine ake so mutum zai laye ya duba rago mai wannan sifar, ƙato fari kuma mai wato kwalli. Abdullahi ɗan Abbas ya ce laqad ra'ayna la nattabi'u dhalika ad-darb min al-kibash. Abdullahi ɗan Abbas na'am ya ce wala da nahu an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. Aka kira shi cewa Annabi Ibrahim ya amsa wannan wato ya gaskata wannan mafarkin da yi. Sai Allah ya ce inna kadhalika najzil muhsinin. To kamar haka ne muke sakawa duk wanda ya kyautata. Shine malamai suka ce shine dalilin wato yin layya. Imam al-Qurtubi ya kawo a cikin littafinsa Al-Jami' li Ahkam al-Qur'an yana cewa daga nan rana ta takwas, ranar tarwiya a aikin hajji, shine ranar farko da Annabi Ibrahim ya yi wannan mafarkin. Sannan rana ta biyu sai ya gaskata, shine ranar Arfa, sai ya gaskata ran 8 ga wata, ran 9 ga wata ya gaskata mafarkin nasa, shine saddaqtar ru'ya. Sannan rana ta 10 shine ranar da ya fito da shi ranar sallah zai yanka shi. To shine Allah ya ce wa fadainahu bi dhibhin azim, sai muka fanshi Annabi Isma'il da abun yanka ƙato ƙaton rago. Shine ba da suka ce ba dan wannan ba da kowa sai ya riƙa yanka ɗansa na fari. To kaga ai shine na gaya wani muna tattauna na ce to kaga wannan yana nuna cewa inda lissafin za a biyo duk ɗan fari ya shiga uku. Na ce masa ni na 13 ne a gidan mu. Sannan mahaifina ma ba ɗan fari ba ne, kaga shi ba ya tsallake. Amma da duk ɗan fari ya tafi kenan wallahi. Da shi za a riƙa kamo shi a ilayya ne. Na a ai namiji aka ce. Na ai kayi abin an sallame ka ai. Shi ma Annabi Isma'il Ibrahim ai ba a ce kuma yanka wani ba. Wannan dabarar kawai ake so a yanka ta zama layya.
Idan mace ya fara
Wanda mace ba.
Wato falala ce babba, Allah madaukakin sarki ya fanshe mu da rago daga gidan aljanna. Shine wa fadainahu bi dhibhin azim. Sannan sai muka wato fanshe shi da abun yanka wanda yake babba. Sai Allah ya ce ne kajiya, Allah ya ce inna hadha, lallai wannan abun da muka yi wa Annabi Ibrahim, wannan jarrabawa da muka yi masa, wato lahuwal bala'ul mubin, jarrabawa ce babba mabayyaniya, kowa ya ganta a fili. Iya ɗan da ka duba ba ka riƙa aunowa cewa mutum bai taɓa haihuwa bai kai wasu shekaru, ɗan ya zo kuma a ce ka yanka shi. Ka duba yadda soyayya da ƙauna take tsakanin ɗa da uba.
Musamman na baya.
Tsakani da Allah. Ai kuma musamman ma wanda baka taɓa haihuwa ba sai shi. Na ga tsufa, an riga an manyanta, yana buƙatar wanda zai ɗauke wa kewa, kuma ɗan nan sai da ya kai matakin da za ka amfani shi a ce ka yanka. To shine malamai suke cewa ƙarƙashin ayoyin na Annabi Ibrahim mutum kuma zai ƙara fahimta cewa lallai idan Allah ya baka ɗawa ba ƙaunarka ne baya. Domin bayan Annabi Muhammad ba wanda Allah ya musu irin Annabi Ibrahim, amma shi ma sai da ya roƙa. Rabbi habli min salihin. Allah ka ba ni ƴaƴa na ƙwarai, sai da ya roƙa. Saboda haka kai ma ba za ka yanke ƙauna ba, kai ta roƙa Allah Maɗaukakin sarki cewa ya baka ɗa amma na gari. Ya baka ɗa amma na gari, ba ƴaƴan Allah ba nawa, ƴaƴa na ƙwarai. To shine inna hadha lahu al bala'ul mubin. Lallai wannan jarrabawa ce mabayyaniya, mu kanmu mun yadda da wannan. Sai Allah ya ce
وفديناه بذبح عظيم وتركنا عليه في الآخرين سلام على إبراهيم كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين.
Allah madaukakin sarki ya ce wa fadainahu, sannan muka fanshe shi bi dhibhin da abun yanka azimin babba, wa tarakna alaihi fil akhir, sannan muka bar masa kyakkyawan ambato ga wanda za su zo baya. Kana kallo saboda farin jini da Allah ya ba Annabi Ibrahim, kowa kilemin din sai Yahuda sun ce nasu ne, Nasara sun ce nasu ne, amma mushrikan Makka suka ce nasu ne, ko ce Laraba suka ce nasu ne, kowa ce yake Annabi Ibrahim nasu ne. Har sai da Allah ya raba rigima, ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyyan wala nasraniyyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana min al-mushrikin. Sannan kuma ya kuma cewa Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ba bai Yahudi ba ne, ba Kirista ba ne. Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam mai miƙaƙƙen addini ne kuma musulmi ne. Kaga namu ne. Sai Allah ya kaga ya ba Yahudu da Nasara amsa, sannan saurawa Larabawan Maka sai ya ce mushrikai, sai ya ce wa ma kana min al-mushrikin, sannan ba mushriki ba ne. To su Yahudu da Nasara banda nan ma tun a Bakara Allah ya ce wa ma unzilatit tawratu wal injilu illa min ba'di afala ta'qilun. Ai da Taura da Injila ma ba saukar da ita ba sai bayan sa. To ba ku da hankali da za ku ce naku ne? Sai bayan a Taura da Injila aka saukar, ballan za ku yi kilemin ku ce naku ne. To shine Allah madaukakin sarki ya gaya mana a nan, wa tarakna alaihi fil akhir, kyakkyawan ambato. Shine malamai suke cewa ka zama mutumin kirki in kana so kyakkyawan ambato ya bi ka, domin ayoyin da za mu ji nan gaba. Sai ya ce salamu, aminci ya tabbata ala Ibrahim, ga Annabi Ibrahim. Sai ya ce kadhalika najzil muhsinin. Kalmomin nan suna burge ni a Qur'ani. Kamar haka ne muke sakawa duk wanda ya kyautata, ba sai annabi ba. Ba sai an rubuta sunanka a titi ba sannan za a yi ta tuna ka, ba shi ba ne. Kai ai alkhairi kawai. Ba sai ka samu gida ƙato ka sa gidan wane ba, ba shi zai sa a tuna ka ba. Domin an rubuta wasu ko tuna ko ta kansu ba a bi. Gada nawa ce wata gadar, akwai gadodin da yanzu aka sa sunayen wasu, Allah sai ka je gurin za ka tuna cewa an rubuta sunan wani. Ko wasu guraren ko gidaje ko gurin shaƙatawa duk nawa aka yi, ba shi ba ne yake sa zama mutumin kirki, shi yake sa Allah ya sa a tuna ka.
Na'am.
Shi sa ya ce kazalika najzil muhsinin, kamar haka ne muke sakawa waɗanda suke kyautatawa. Ai kaga akwai wanda in ya mutu gaba ɗaya sai kowa ya damu saboda alkhairinsa, saboda kyautatawarsa, saboda kaza, saboda kaza. Amma wasu in suka mutu ba ma bakat alaihi as-sama'u wal ardu wa ma kanu munzari ko Sama da ƙasa ba, kun san idan mutumin kirki ya mutu, ba iya wanda suke ban ƙasa ne suke kuka ba, sama har a sama ana kuka da mutuwarsa. Amma wani idan ya mutu, fa qudiya dabirul qaumil ladina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Ko ba haka ba ne? Akwai mutumin da ya accident ba aka riƙa murna. Sai na ce to wannan kaga idan ya mutu, fa qudiya dabirul qaumil ladina zalamu za'i. Yana mutuwa a ce mun gode wa Allah. Me yasa? Saboda rashin nagartarsa a cikin al'umma. To kada mutum ya zama haka. Kar kai ƙoƙari ka zama haka, yi ƙoƙari ka zama mutumin kirki. Sai Allah ya sa ambatanka. Kaga dama shi Annabi Ibrahim ai ya roƙa tun a Shu'ara, waja'alni lisana sidiqin fil akhir. Allah ka sa wanda za su zo bayan su riƙa ambatona da alkhairi. Kuma kowa da an faɗa Annabi Ibrahim sai ka ji gidaje da yawa za ka ji kowa gidansu da Ibrahim a ciki. Saboda haka wannan shi, in mutum yana so ya kyakkyawan ambato to ya zama mutumin kirki. Sai Allah madaukakin sarki ya ce, kazalika najzil muhsinin, haka muke sakawa waɗanda suke kyautata, innahu min ibadina almu'minin. Haƙiƙa Annabi Ibrahim yana cikin bayin waɗanda suke mu'minai. Sai Allah ya ce,
وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين.
Allah madaukakin sarki ya ce wa basharnahu bi Ishaqa. Kun ga wannan ayar ta ƙara tabbatar ma da cewa lallai yawa Annabi Isma'il ake nufi ba annabi. Haka Shanqiti ya faɗa a Adwa'ul Bayan, ya ce ayar da za ta zo gaba ma tana nuna ma cewa ba Annabi Ishaq ba ne, Annabi Isma'il. Domin gashi gaba sai aka ce kuma sai muka ƙara ma albishir bi Ishaqa, da Annabi Ishaq, shine wato uban Yahudawa ga ko kakan Yahudawa gaba ɗaya, domin ta ƙarƙashin sa Annabi Yaqub ya samu, shi kuma Annabi Yaqub duk yawanci annaba da kaji ana magana su ta tsatsansa suka zo, ƴaƴan Annabi Yaqub alaihi salatu wasalam. To shine wa basharnahu bi Ishaqa, muka yi ma albishir da wato Annabi Ishaq nabiyyan, shi ma cewa annabi ne min salihin, cikin nagartattun bayi. Wa barakna alaihi, sannan muka yi ma albarka. Wa ala Ishaqa, sannan muka yi albarka ga Annabi Ishaq alaihi salatu wassalam. Wa min dhurriyyatihima, yawa ya kamata kamar suna yi mana su. Wa ala Ishaqa, sannan kuma wato muka yi albarka ga Annabi Ishaq alaihi salatu wassalam. Sai ce wa min dhurriyyati ma, kaga nan wa barakna alaihi, ad-damir ya'udu ila man? Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Mun yi masa albarka sannan mun waɗansa Ishaq. Wa min dhurriyyatihi ba, sannan zuriyarsu su biyu. Annabi Ibrahim kaga tsatsan ta tsatsa Annabi Isma'il aka sami Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan ta tsatsa Annabi Ishaq aka samu duk Banu Isra'ila gaba ɗayan su. To sai ya ce mun yi musu wato wa min zurriyatihi ba, a cikin zuriyarsu biyun nan akwai muhsinin, akwai mutanen kirki, wa zalimun li nafsihi mubin, sannan akwai wanda ya zalunci kansa ƙarara, kowa yana ganin zaluntar kan nasa. Domin kaga hata ƴaƴan Annabi Yaqub ai tun daga nan aka fara gwagwarmaya, domin ƴaƴan Annabi Yusuf Yaqub alaihi salatu wasalam daga nan aka fara ganin hoton zalimun li nafsi, domin sun ɗau Annabi Yusuf sun jefa shi ina cikin rijiya tun ka aje ko ina. To yasa Allah ya ce a zuriyar fa kar ku ɗauka gaba ɗaya kowa ne ya sha, akwai wanda sun zalunci kansu. Sai Allah ya ce
ولقد مننا على موسى وهارون ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم ونصرناهم فكانوا هم الغالبين وآتيناهما الكتاب المستبين وهديناهما الصراط المستقيم وتركنا عليهما في الآخرين سلام على موسى وهارون إنا كذلك نجزي المحسنين إنهما من عبادنا المؤمنين.
Allah madaukakin sarki ya ce wa laqad mananna ala Musa wa Harun, hakika mun yi baiwa ga Annabi Musa da Harun alaihi salatu wassalam. Shine malamai suke cewa alfarma kenan da aka taɓa yi mafi girma a duniya, da Annabi Musa ya nema wa ɗan uwansa alfarma cewa Allah ya bashi annabta. To Allah ya ce mun yi musu baiwa duk su biyu. Wace irin baiwa muka yi musu? Shine mun nubuwati wan najati biman amana ma'ahuma. Allah madaukakin sarki ya yi musu baiwa da annabta, ya kuma yi wa mabiyansu baiwa su ma na kasancewar biyayyar da suka yi musu bayan Allah ya halakar da Fir'auna da ƴan tawagarsa, Allah ya dawo da su, ya ce wa awrasna alqawma alladhina kanu yastad'afuna masharikal ardi wa magharibaha. Kaga duk wani abu da ka sani Fir'auna yana da shi na dukiya da ƴan tawagarsa, wannan ƴan kaɗan ɗin da suka tsallake ruwan, wato ruwan da aka zo halakar da Fir'auna, su suka da suka gada. Shi sa da suka dawo suka gaji wannan garin ba talaka ko ɗaya, kowa mai kuɗi ne, domin gaba ɗaya wannan dukiyar su suka gaje ta. Duk abin da Fir'auna yake takama da shi, da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya dawo, shine mai mukullin taskar. Mukullin taskar a hannunsa yake. To sai Allah yake gaya mana wannan cewa yayi baiwa. Sannan duk abin da Annabi Musa ya riƙa zuwa yana wa'azi da shi kafin a halakar da Fir'auna, lokacin ba ba shi littafi ba, wa'azi kawai yake yi. Fir'auna wa'azi ake taimar amma yake yadda. To wanda ya ce shi Allah ne, wanda littafi za ka zo mata shi? Ai babu maganar littafi, sai dai ka yi ƙoƙari ka nuna ban maganar da yake faɗa ba ba haka ba ne, shi ba ba Allah ba ne, ya kamata ya gamsu da wannan. To shine Allah yake gaya mana cewa mun yi baiwa ga Annabi Musa da Harun, wa najjaynahuma, domin mun tseratar da su su biyin, wa qaumahuma, da mutanensu, min al-karbi, daga damuwa, bakin ciki, al-azimi, babba. Sai Allah ya ce wa nasarnahum, sannan mun taimake su, fakanu humul ghalibin, su ne suka zamto masu rinjaye akan Fir'auna da mutanensa. Wa atainahu ma kitabul mustamir, kun ji, sai yanzu aka ba su littafi. Sai Allah ya ce sannan sai muka ba shi littafi bayan halakar da Fir'auna da mutanensa, littafi wanda yake almustamir, wanda yake a fili karara, bayyanannen littafi, shine at-Taura. Wa hadainahu as-siratal mustaqim, Allah ya ce muka shiryar da su hanya wadda take miƙaƙƙiya, ita ce hanya turba ta musulunci. Wa tarakna alaihi ma fil akhir, su ba sannan muka sa ambatan su ya zanto duk wani bawan Allah da an ce Musa, Harun, zai ce alaihi wassalatu wassalam, ya san annabawa ne. Saboda haka su ma mun sa kyakkyawan ambato a kansu, Annabi Musa da Annabi Harun. Shi ma za ka yi ta jin sunaye gida daban-daban, akwai Musa, akwai Harun. To sai ya ce salamun ala Musa wa Harun, aminci ya tabbata ga Annabi Musa da Annabi Harun. To kar ka ɗauka ya ƙare zance, sai ce inna kadhalika najzil muhsinin. Wannan gurin yana burge na a wannan sura, cewa Allah bai takaita a nan ba, sai ya ce ku sani ba haka muke saka wa wanda duk wanda ya kyautata. Kai ma yi ƙoƙari ka riƙa kyautatawa. Sai Allah ya ce mai innahu ma min ibadina almu'minin, domin Annabi Musa da Harun suna cikin bayinmu waɗanda suke mu'minai. Abubuwan da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Muna alaikum salam.
Malam, game da wata matsala ce, wani guri haka na je, sai ɗan sanda haka ya misali sai ya kama ni.
Na. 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 Na.
Ya kama ni ya ce lallai sai na ba shi kuɗi.
Na.
Sai na nuna mai ni a lokacin kwata-kwata ban da komai ma. Sai ya ce zan mai alƙawarin idan na je gida zan kawo mai, zan kawo mai.
In ka je gida za ka kawo masa.
Ni ne dama na ga ba wata hanya da zan bi fa ya sake ni, na ce to shi kenan. In na je gida in Allah ya yarda na ma alƙawarin zan kawo ma.
Kaga insha Allah ta hakikan ko sai ko ta halika. Eh, ina jin ka. Saboda haka kuma baka kai ba.
A'a, sai da na koma na je na kai mai har can Bompai dai, amma na ce to in Allah ya yarda in na zo sai na tambaya na jiya.
To ihu bayan hari kake. To ai yanzu ka riga ka kai, Allah gafarta mana. Ka riga ka kai. Amma ni na ɗauka cewa za ka yi da ka dawo ka ce insha Allah za ka kai masa kuma baka kai ba. To me ya matsayin wannan alƙawarin da kai ba? Saboda haka kawai yanzu maganar da za ka kai an takura an zalunce ka, Allah zai saka ma. Shi ne kawai. Amma da waccan matsala ce misali baka kai ba, shine za ka yi wani zancen daban. Saboda haka na ya cika alƙawari amma an zalunce shi. Eh, shine kaga insha Allah din ka kai ma ta hakikan ce
Bisa kaddarawa bai kai ba.
Eh, shine abin da nake so in faɗa. Idan bai kai ba, saboda haka ba sai ya kai masa ba, saboda ai ba a taimakon zalunci. Ka fahimta da kyau ko? Yawwa. Saboda haka idan wannan insha Allah da kaga ya din ai ta hakika din ta halikan ce ba ta hakika ba. In cewa ya mutum da ya zo zai yi sata, ka fahimta da kyau ko? Sai ka ce za ka zo ka taimake shi, insha Allah za ka dawo ka taimaka mar, ka riƙe mar kaza ko kai mar gadi, sai ka ki dawowa. Idan baka dawo ba ma a lokacin lada za ka samu, saboda kin dawowa ai shi zunubi idan mutum ya yi niyyarsa, idan ya yi niyyar zai yi zunubi bai ba, to ba a rubuta masa zunubi. Ka fahimta da kyau ko? Hasali ma akwai lokacin da idan ya ƙi kuma lada za a bari. Saboda haka nan gaba in tilasta ma aka yi, kamar wanda aka riƙe mara haƙƙinsa ne, aka ce ba za a bashi ba sai ya ba da cin hanci, kamar wannan ne haƙƙinsa ba zai fita ba sai ya ba da cin hanci, sai ya bayar su da Allah. Amma idan zai fita ta wata hanyar, to bai halitta ka bayar ba. Amma in dai ba zai fita ba sai ka bayar, to sai ka bayar kana mai kyamar abu. Haka malamai suka ce. Wallahu a'lam. Na.
Ina tambaya da.
Na.
Kadar annabi ne?
Eh, mu baka da muka yi ka haɓa nan da yadda aka yi. Ko mun biya a suratul kahfi. Eh, da doguwar tambaya kai ma zai ce injiniya ya tura ma karatun gurin mun yi, amma dai yana ciki insha Allah. Magana cewa mun tattauna a lokacin, magana cewa a ce wani sani ne daga cikin bayan Allah ba ta da ƙarfi gaskiya. Eh, saboda wasu dalilai da muka kawo a ƙarƙashin ayoyin a suratul kahfi ya nuna cewa annabi, amma bai kai Annabi Musa daraja ba, shi yasa aka ba shi darasi da shi. Wallahu a'lam.
Maganar yankan nan da za ka wani. Idan mace ta fara haifa, kaga yankan ya sauka da kanka.
Ya. Allah ya riga mun mu dawa na ga wa ni na 13 ne a gidan ni, ba ruwa na da wannan. Ko za ku ta neman kuskure ba ya sa. To an shi ne kaga kana. Allah ya ruba ya. Amin ya Allah. Na. Na.
Wani ya haifi ɗan biyu, matar shi tana da ciki, irin an je awon nan sai na'urar ta nuna ɗaɗe ne a ciki, da ta haifa sai ta haifi ɗan biyu, sai ce shi bai shirya renon twins ba, da haka wai ɗaya zai ɗauka, sai ta matar ta san yadda za ta yi da ɗayan. Shi ne sai da aka koma dai aka yi ta rigima, baban shi baya nan, sai ya tura ta gidansu, ya ce ta tafi gidansu duka har da babies ɗin duka. Sai shi ma ya tafiya, sai da baban shi ya dawo daga tafiya tukunna, sai ya ce a inda yake dawo ya zo ya same shi, ya zo ya same shi, sai ya ɗuɗɗura mai ashar.
Eh, amma ba sai ka gwada ba.
Ya ce dole sai ya yi renon. Ya ce ya za a iya ɗauki ɗaya, ce ɗaya yake so.
Ya ce ɗaya ne.
Ya ce ba nashi ba ne ba. Ya ce in ba haka ba to sai dai ya sake ta kuma ya taɓa mishi.
Ka ji wani ta'adi na biyu kuma.
‘Ya'yan a gidan.
Ai ba maganar saki, ba maganar saki. In aka sake ta kuma yanzu a yan ƙara jefa ta a wani yanayi. Kawai ƴaƴa dole ya riƙe su, ƴaƴansa ne kawai. Eh, yawwa, ba wani zancen sai nasa ne da yawa nasa ba ta yaya. Na shi ne kaga abin da ake magana ya isa. Ai shi illar da ya samu watakila shi ɗaya ya samu, wai scanning ɗin da aka yi. Dan Allah, wanda rashin tunani, scanning, shi scanning yana nuna ma cewa lallai ga abin da zai faru? Ba haka yake nuna ba. Tsammani yake nuna ma zai kawai lalibai ba za a ke yi. Za ka iya zuwa wannan karan a duba sex a ce ma namiji ne, wani lokacin ma a ce ma mace ce. Sannan su kansu likitocin ai za ga aka ce EDD, ai kaga su kansu ba yankewa suke ba, expected day of delivery suke cewa. Tsammani ake, tsammani ba yanke ma suka yi ba. Kuma tun ƙarƙashin wancan ayar cikin suratul Luqman da Allah madaukakin sarki yake magana, inna la indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arham. A daidai wannan gurin ai mun yi bayani cewa Allah ya sa abin da yake cikin mahaifa, shi kadai ya sani. Abin da ake nufi cewa wannan yaran da za a haifa bari za a yi ko cikakku za a haife su, ba wanda ya sani, ko likita bai sani ba. Sannan an haife su, duk wannan abubuwan ba ake.
Ko ba za su girma ba? Guda biyu ne, sannan masu hankali ne ko marasa hankali? Idan sun girma wanda karatu za su yi, likitanci za su yi ko injiniyar? Ba wani likita da ya sai gaya ba wannan. Saboda haka inda ya yarda da wannan, me na rigima? Ai ba wani rigima, Allah ya ba kyauta. Ka ji ba Annabi Ibrahim yana ta neman ɗan, wani ya samu biyu ya ce ba ya so. Shi wai ɗaya yake so. Kowanne zai zaɓa oho. To wanda aka fara haifa shi ne nasa kenan. Na biyun bai yarda da shi ba. Allah ya sauya. Na.
Salamu alaikum.
Alaikum.
Malam, kamar da kai bayani akan yara akan dabbobi.
Haka.
To akwai adadin shekarun da ake ganewa wannan ya kai shekara kaza zai shiga wannan na matsayin dabba?
Yawanci kusan a yanayin shekarunsu, kaga daga shekara, musamman shi namiji, daga shekara ta 2 in aka yaye shi har zuwa shekara 14, 15, wasu suka ce har 18, to a wannan marhalar. Amma akwai malamai da suka matsar da shi zuwa shekara 25, amma ya yi yawa. Zuwa shekara 18 a wannan marhalar suke yawo a nan gurin. Ka duba ka gani, mafi yawanci in yaro zai lalace a wannan gaba yake lalace. A wannan gabar in baka yi wasa ba ana fuske shi, za ka yaron ka lafiyar salau yana zuwa SS2 sai fara daga hanci sama. Ko ba ka lura? Wai ba wani shege kenan, ba wani shege. Sai ka yi da gaske, ina gaya ba, saboda a lokacin shi sa ina wani group na jiya fara wata tattaunawa wai tsakanin tarbiyyar maza da mata wace ta wahala, suna ta tattauna, ina ta kallo ni har yanzu dai ban sa baki ba. Wane ce ta maza ta ko wahala, wane ce ta mata, haka ana ta yi. Saboda haka wannan marahil din ne, daga wannan sai ka yi da gaske. Na, to kai ne na ƙarshe. Na.
Kalla game da yara sallah Suke wasa ba a yi musu magana ba.
Eh. Haka.
Allah zai kama wani laifi in ba a yi musu magana ba, ko kuma in aka ƙyale su ba wani matsala?
Abin da yake daidai a masallaci shine yara in su aka idan sai a kira su a ce kun ga nan ba gurin wasa ba ne, sallah ne. Shine malamai suka ce ya ma halatta a rataye bulala a gaban sama can, ba dukan kowa za a yi ba, amma za ku ganta ramzi, saboda shi yaro baya son bulala. Da ya zo ya ganta ba sai ka ce kar kai kaza ba, shikenan. Shi sa ai annabi ya ba da shawarar hadisin cikin Adabul Mufrad cewa ku riƙa rataye bulala a gida. Rataye ta yana sa ta zama ramzi ga yara. Da yaro ya san ne laifi za a hukunta shi, to ya ganta. Saboda haka za a kira wasu, ba a so a riƙa koran yara daga masallaci. An fahimta da kyau ko? Domin su saba. Amma idan zai zamto kullum za su riƙa ɗauke limamai da masallata hankali, to zaman sa gida yake yau gaskiya, in dai ba za a tsawatar musu ba. Dan kaga a harami abin da na gani, iko na ce ikon Allah, ana sallah wasu yara suna ta bal, nace ƴaƴan Larabawa kenan. Mu muna sallah su suna bal, kuma ba wanda ya musu magana. Wallahi bal suke, suna bal. Ƴaƴan wa? Au, yawa.
Amma mana yan Bangali ina su suka yi aiki.
Su suka Yan Bengali ko?
Suka ta aiki yan Bangali. Wata rana ina cikin Madina, na je so abinci, ina tafe, wallahi suna bisa mashin suka ɗebe min wallahi.
Suka burge ta. Shi yasa ai kaga wata mata ta je ta aro irin wannan idea, ba na manta shekara 10 baya. Ta aro idea ta zo ta buɗe makaranta, tunda ta yi yawo tana da kuɗi, babban mace ce a garin nan. Ta buɗe islamiyya, wai sai take so ta ɗau malamai wanda za su koyar da yaran larabci da karatun Ƙur'ani da kaza. Amma wancan abin da ta gano a ƙasar Laraba, wa irinsa za a yi a nan. Saboda haka ko tsawa ba za ku yi wa yara ba. Tsawa. Wata ran ba na manta a lokacin akwai wani mutumi na yana na ya zama limamin juma'a yanzu. Sai ya ce mun dan Allah kaza kaza kaza. Na ce gaskiya ne ba na tarabbusu. Dan Allah ai kaza. Saboda haka muka je ta fito muka tattauna, ta ce da Allah so take za a koyar da 'ya'yanta a yaran nan na makaranta. Makaranta ce mai kyau, tun a shekarun ma ba makarantu masu kyau irinsu. Amma fa ga ƙa'idodinsu kaza. Ina zaune sai na hango an fito alwala, wani malami ya zo na alwala, wani yaro zo tallake wata. Ta gama bayanan ta tsaf, ta Hausa ɗaya ta Larabci biyu, ta ce hajiya ni ɗin nan da yake gani, na rantse miki da Allah ko nawa zaki wanda zake koyarwa. In dai yaro ba zai laifi a yi masa tsawa ba a dake shi, to ba zan koyar a nan ba.
Ba kare min da mu ke ce karan ni ne da mu. Haka wallahi suka yi suka yi, nake san ba zan koyar a nan dan ba zai yi a gaba na ba ku gaya mun yaro zo talle haka da ya juyo ya hango ta zai ɗauke hularsa. Ba abin da zai yi. To irin wannan ayyar ta ne saboda ta yi yawo, ta yi karatu guri kaza, ta yi wai shine yanzu ta zo ta yi bayan ayyar wai a nan ɗan ba wajen. Allah ya sauka. Abubuwan da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Muna roƙon Allah da sunayensa kyawawa da tsofinsa maɗaukaka, waɗanda suka yi mana wasiya da addu'o'i na alkhairi, Allah ka biya musu bukatun. Iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah madaukakin sarki ka ba mu nisan kwana mai amfani. Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. Waɗanda suke jarrabawa da waɗanda suka gama da masu neman aiki, Allah ka taimake su. Waɗanda suka sa aure a gaba da waɗanda aure sako a gaba, Allah ka shiga lamarin su. Kasar mu Allah ya zauna da ita lafiya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Sallallahu wa sallim ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.